Jama'a masu kallon mu a daidai lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shirin da ke bawa 'yan siyasa dama su sayi lokaci su bayyana ra'ayoyinsu da kuma manufofinsu. Hakanan shirin kan gayyato masana daban-daban suka haɗa da masana kan harkokin tsaro, tattalin arziki, masu sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, inda shirin kan gayyato wato kan bankaɗo muhimman batutuwa da suke faruwa wanda suka shafi tsaro, tattalin arziki da dai sauransu a Najeriya. Idan lokaci ya samu, mukan tsallaka ƙasashen ƙetare domin jiyo da tukunyar demokuraɗiyya take toyawa a wasu sassa na duniya. Yau ma kamar kullum, suna na Abdul Fattah Hassan da zan jagoranci shirin kamar yadda aka saba, inda yau shirin ya yi babban samu inda ya karɓi bakoncin Honorable Kabir Usman Kukan Daka, wanda yake masani ne akan tattalin arziki kuma kwamishina a cikin wato a ma'aikatar nan, hukumar nan ta wato a rarraba da kuma kasafta wato kuɗaɗen haraji na ƙasa gabaki ɗaya. Sannan kuma a ɗan siyasa ne kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Kafin mu je ga Honorable, za mu je hutun takaitaccen lokaci, alabashi da zarar mun dawo kuma shirin sai muka sai mu ce a dakace mu. To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin. Kamar yadda na shaida muku, a yau shirin ya karɓi bakoncin Honorable Kabir Usman Kukan Daka, wanda yake ba bako bane a dukkanin shirye-shiryenmu daga sashen Hausa zuwa Turanci. Honorable, muna maka barka da zuwa.
Don assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
To wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. A da farko bari mu fara da siyasar Najeriya, mu kalli irin dambaruwar da ake, musamman a 'yan siyasa kamar sun iza wutan tukunyar demokuraɗiyya, a iya cewa tamkar kamar baɗi ne wato siyasar za a kaɗa gangan siyasa ko kuma za a yi zaɓuka a cikin ƙasar nan, kasancewar yadda abubuwa kowa hankalinsa ya koma, kama daga masu mulki, 'yan siyasa ɗin da wasu 'yan cikin ƙasa, gaba ɗaya hankali ya karkata akan siyasa. Tun daga lokacin da aka jiyo Malam Nasiru El-Rufai ya yi wata hira a gidan talabijin, daga baya kuma ya sanar da ficewarsa daga jam'iyyar APC, kama daga tarukan da aka yi na jam'iyyar APC da PDP da dambarwar da ake a dukkanin jam'iyyun gabaki ɗaya. Yanzu bari mu leƙa mu ga inda aka buɗe wani sabon babi kuma a cikin siyasar Najeriya, kasancewar an farfado da jam'iyyar SDP, wanda ba wai za a ce babu ita ba ne, akwai ta, amma dai kwarjininta da kuma kimata da darajarta a iya cewa yanzu ta ƙara wato ta yunkuro domin ta zo ta maido da ƙarfinta, ta gwada kwanjinta da wasu jam'iyyu a wannan a nan gaba. Malam Nasiru Rufai ya koma jam'iyyar SDP, ga su Mejo Hamza Al-Mustapha, ga tsohon gwamna daga jihar Sokoto, sannan kuma ga wasu mutane da yawan da ake ganin cewa za su iya sunsuno ita wannan kujera. Shin Honorable ya kalli wannan dambaruwar ta siyasa da ake yin ta a yanzu, kai ka ce kamar baɗi ne za a shiga fagen siyasa?
To alhamdulillah, wato shi wannan dambarwa da aka shiga na neman ko kokuwan kwatan iko, musamman na shugabancin ƙasa na Najeriya, da kaga an fara shi kamar an fara a cikin gaggawa, domin ba gaggawa aka yi ba. Ka san sabon tsarin doka na zaɓe, wato Electoral Act, wadda aka yi can baya, ya zo da ya ƙunshi abubuwa da dama, wadda har ya canja kusan yadda ake yin primary election a cikin jam'iyyu. To kaga kusan yanzu dai ba zai wuce shekara ɗaya ba misali za a yi primaries. To kaga dole mutane su fara shiri domin abin da zai zo a gaba. To kuma abin da ake yi na yanzu na da kake gani su wasu mutane suna komawa ta jam'iyyar SDP kamar yadda ka faɗa, a sanin cewa lokaci ya ƙure na a yi fafutuka, a haɗa kan mutane, a yi rajistan wata sabuwar jam'iyya, a nemi mutane, hakan kamar lokaci ya ƙure musu. To sabida haka shi sa suka duba a maimakon a kai ne magini, ka nemi fili, ka shata fegi, ka yi foundation, ka yi gini, ka rufa, kaga akwai zai ɗauki lokaci.
Ba kaɗan ba.
To wannan a dabararsu shine Bari mu samu gida ginanne mu shiga. To yanzu ana ta ƙoƙarin shiga cikin wannan jam'iyya ta SDP, wadda kuma a dama akwai masu ita. To masu itan nan za su haƙura wayanda suka zo, ko wayanda suka zo ɗin za su haƙura wa masu ita? To a nan ne za ka ga rigima zai kaure. Sanin 'yan siyasar Najeriya da ba su da haƙuri, da kuma kullum akan yi abun bisa buƙatan kai ba buƙatan al'umma ba. A asali ma yanzu kaga lokacin da aka haɗa akan jam'iyyu na su jam'iyyar CPC da su ACN da Ɓangaren New PDP da wace tsiya da wace tsiya aka tarkata aka fitar da APC.
da su ACN da su NNPP.
To gashi nan APC a shekaru kaɗan ba a tsaya an mai da hankali wajen gina ta da gina aƙida da gina soyayya da gina fahimta da kuma gina ƙasa ba. A tsaya an lura da abubuwan da ya kamata a wannan ba, ba a je ko ina ba. A 'yan shekaru kaɗan wasu sun buga tamfol sun ce wata jam'iyya za su koma. To shin abin tambaya, anya shugabanci a ƙasar nan ana yi ne don talaka ko ana yi ne don buƙatan kai? Wannan shine abin da ya kamata a tambayi mutane. Tunda duk abin da kake da shi idan ka faro shi a shekara nawa PDP ta yi tana mulki? Shekara 16 ko?
Shekara 16.
16. APC nan ta zo ta fara, Buhari ya shekara 8, yanzu Bola Tinubu ya shekara 2.
Shekara 10.
Shekara 10. Ba a yi gajiyan haƙuri ba? Bai kamata a ce waɗanda suka fita a zauna a cikin jam'iyya a ga me za a iya gyarawa domin a maido da jam'iyyar ta koma hannayen al'umma ko hannun talakawa, ya zamanto 'yan jam'iyya suna da faɗa a ji, kuma ya zamanto ana gyare-gyare? Ba abun da daga fara shi zai kyau. Kowane abu ana yi ana kuskure ana gyara, ana yi ana kuskure ana gyarawa, har a zo daidai inda kowane gyara ma ya ƙare, a samu yanayin da ake buƙata. To a gaskiya 'yan siyasar Najeriya ba su da haƙuri, kuma wannan rashin haƙuri yana ƙara nuna 'yan Najeriya akan cewa misali ba don su ake mulkin ba. Kowa idan ya rasa dama, ya rasa iko, ka manta lokacin da kake yi wasu sun yi haƙuri. Wani yana da buƙatan ya zama gwamna, sai Allah ya baka, sai ya yi haƙuri. Wani yana da buƙatan ya zama sanata, sai Allah ya baka, sai ya yi haƙuri. Wani yana buƙatan ya zama abu kaza, ya zama abu kaza, aka yi haƙuri. To yanzu misali waɗansu na yi, kai ba ka yi, me yasa kai ba za ka yi haƙurin da suka yi ba? To wannan ita ce matsalar ɗan siyasar Najeriya. Rashin haƙuri.
To baya ga waɗannan ababe, mu kalli batun majalisar dattijai. Kullum idan aka ce majalisar dattawa, ana tsammani a samu dattantaka, a samu wato abubuwa da na dattako a wannan ita majalisa. Amma a kwanakin baya har zuwa yanzu majalisar ta gagara samun, wato ta tsinci kanta a cikin wani yanayi na tun lokacin da aka samu farraka tsakanin, aka samu cece kuce tsakanin shugaban majalisar dattijai Godswill Akpabio tare da ita wato Sanata Natasha, wato sanata daga wato a jihar Kogi. Aka samu abubuwa dai da yawa, har ta fito ta yi tonon asiri da kuma zargin shi shugaban da wato neman cin zarafinta da dai makamantansa, wanda har ya kai ga an dakatar da ita wata 6. Ba an ba aka ganta a ƙasa a wato a Majalisar Ɗinkin Duniya, inda ta kai kokenta tana neman a bi mata kadunta, a yi mata kuma adalci. Ta mai da zance tun daga farkonsa har ƙarshensa da dai makamantansu. Irin waɗannan abubuwan, shin ba ka ganin cewar mutunci da kuma kima ta majalisar dattijai ɗin nan da ake ganin ta a matsayin wani jigo na tafiya a ƙasar nan ko kuma a duk duniya, da inda aka ce akwai irin wannan majalisa, mutane sukan kalli wannan majalisa din a matsayin wani abun da zai kawo musu wani kuduri na ci gaba da kuma fahimtar juna? A yanzu ba ka ganin cewar kimar majalisar za ta iya zubewa a idon duniya, musamman ta Najeriya?
To ita siyasa ko demokradiyya tumbin giwa ne. Ka san an ce maka abu tumbin giwa, ba abin da babu shi a ciki.
Komi da komi.
Akwai mai hankali, akwai mara hankali, akwai mai haƙuri, akwai mara haƙuri, akwai mai fahimta, akwai mara fahimta. Babu abin da babu a ciki. Aka zo ake yin abu guda. To batun maganan da yake faruwa a majalisar dattijai na Najeriya, abu ne wadda kai da baka ciki ko ni da bana ciki, mutum ba zai tsalle ya ce ga abin da ke faruwa ko ga hakikatan ga abin da ya faru ba. Tunda duk abin a matsayin zargi ne.
A dukunkune.
A dukunkune ke, walau abin da ita take faɗi gaskiya ne ko kuma ba gaskiya ba ne. To kaga Dama akasari ana iya samun irin wannan, kowa yana yin amfani da damar da yake da ita domin ya jawo hankulan jama'a akan matsalarsa. Domin yanzu duk inda ka zo, in abin da ya shafi mace, in ta ga dama sai ta yi ihu ta ce za ka yi mata fyaɗe, ko da ba gaskiya ba ne. Sai bincike ne zai nuna shin hakan gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Amma immunity ne su a gare su, suna shiga irin wannan rigar duk lokacin da suka ga dama. Ka gane? Saboda haka batun maganan yanzu a yi maganganu a kayi, sai wanda ya san gaskiyan al'amari. Sannan batun maganan kima da zai zubar wa majalisar dattawa, ana hakika majalisar dattawa waje ne wadda ake zaton cewa dattawan ne a wajen, kuma masu mutane ne masu cikakken iko, mutane ne wadda 'yan Najeriya sun danka musu bulala a hannunsu, wanda dukkan wanda ya kauce hanya a mai da shi kan hanya, hatta shugaban ƙasa da kuma duk wani wanda yake ƙasa. To kaga a sai wayannan fa manyan mutane ne, kuma ana tsammanin dattako a gare su. To amma kamar abin da na faɗa, tumbin giwa ne. Ba dole ne a samu mutane, ba dole ne a samu kowa da kowa ya dace kasance yana wannan ɗaki mai jan kujerar nan ba. To kaga za ka iya samun aiki na hankali, za ka iya samun aiki na rashin hankali, ba abin da ba za ka iya samu a ciki ba. Amma dai suna iyakacin ƙoƙarinsu. Kuma a batun maganar yadda 'yan Najeriya suke kallon su, dole idan kana daga nesa kake kallon wani abun da baka fahimta ba, dole tunanin ka ya baka wani abu daban. Amma aiki fa ba sauƙi ne da shi ba. Kuma yadda ake zargin, ba kowane abu ne ya kamata a zarge su ba. Suna iyakacin ƙoƙarinsu, amma tsakani da Allah, kawai da kasi ne, ai ita demokaradiyya kullum, shi Bature da ya kawo demokaradiyyar nan, ai ƙarya wa jama'a. A buƙata ce ta ƙashin kai ake lulluɓe ta da sunan al'umma, ake ba wa jama'a tunanin cewa wannan abu nasu ne. Amma kusan duk lokacin da aka samu ikon, kusan fa bukatu na kai ake Ake fifitawa.
fifitawa.
To shi sa kake ga rigima ba ta karewa. Wannan yana so ya zama abu kaza, wannan yana so ya samu abu kaza, wancan yana so ya zama abu kaza, wannan ya hana ni, wancan ya take wancan. To shi sa kullum kasuwa ce wadda kowa na ɗauke da sandansa a wuya, kullum fada ake yi. To babu kuma mamaki, ko da na Turai da kake gani, waɗanda muke ga sun samu sama da shekaru 100 suna yin abu ɗaya, ai in an nuno majalisunsu kana gani ba irin damben da ba a yi, ba irin hatsaniya da ba a yi, ba irin rigimar da ba a yi. Saboda haka babu wani abu sabo don wannan abu ya faru a Najeriya. Ai koyo muke yi, har yanzu a matsayin koyo muke. Saboda haka babu wani abun tada hankali a ciki.
To amma honorable, misali kun ga jiya, kun ga yau, kun ga shekaran jiya, kun ga jiya, gashi yau ana damawa da ku. Idan irin wannan matsalan ta faru, me ya kamata a yi domin a daƙile wannan, a zauna lafiya a tsakanin su?
To idan rigima ta faru irin wannan, ai kullum dama shi rigima, ai na farko in rigimar da za ta tafi gaban alkali ne, a je wajen gaban alkali.
A samu maslaha.
Ai shi yasa kake gani ko a nan tarayya kake gani, in ka tafi can wajen fadan shugaban kasa ake cewa three arm zone ko, ga majalisa, ga kotu, ga gidan shugaban kasa. Duk abin da ya faru na rigima aka samu sarƙaƙiya, yanzu yanzu sai a shiga Supreme Court a nemi menene fassarar abu, waye daidai, waye bai daidai ba. Kaga ai demokradiyyar kenan.
Kwarai da gaske.
To shi sa wayannan abu uku suke da muhimmanci a cikin demokradiyya, da ɓangaren gudanarwa, da ɓangaren majalisa, da kuma ɓangaren shari'a. To kaga in rigima ta kaure, ai alƙalai ke rabawa ko? To in kuma tsakanin wani da wani ne, kamar yadda ka faɗa, ai majalisar dattawa ne. Kuma sannan bayan haka ai akwai tsari na kwamiti kwamiti, akwai kwamitin da ya kamata a ce wannan al'amari zai iya dubansa. Sannan kuma akwai abu na bada haƙuri na bayan fage, na kamun kafa, ai duk ana yi, a yi ɗan tada 'yan wasu mutane kalilan, a je a dannuwa ne, a dannuwa ne, eh mun san an cuce ka, amma don Allah a yi haƙuri ka zanna a janye shi. Ai ko a gaban alƙali ana baka haƙuri, a ce ka je ka janye ƙara a gaban alƙali, a dawo gida a sasanta. To ni dai har yanzu ban ga dai ba wani abu ne wanda na tada hankali ba, kuma abu ne wanda ba za a iya sasanta shi ba. So za a sasanta, ai siyasa ce dama ita kullum, sai ai wajen sasanci ne siyasa, gidan rigima ne.
Kuma kullum akan samu sasanci, sai a daidaita wani al'amari. Kai ka yi haƙuri ka barwa ne, kai ɗauki abu kaza, kai ɗauki abu kaza, kai ka yi haƙuri, gobe kai za mu baka abu kaza. Ko da wajen takara ai haka ake yi.
Kwarai da gaske.
Ko a da lokacin da jam'iyyun suke da tsari kuma ake da haƙuri, in ka nemi kujera za a ce a'a wane, ka yi haƙuri, yanzu wannan ɓangare mun basu, lokaci kaza kuma in yayi za mu baku, kuma lokacin yayi za a baka. To kaga ai akwai dama tsari na cikin gida wadda ake yi na fahimtar juna. Saboda haka wannan ba abu da zai gagara ba.
Na'am, to masha Allah, bari mu kalli tsarin tattalin arzikin ƙasar nan da yadda yake haɓaka ko kuma bayan haka, da kuma karyewan kayayyakin masarufi, da kuma yadda wato naira take samun kanta, da yadda shi man fetur yau a ce maka ya ɗan sauka, jibi a ce maka a za a dan rage zuwa kaza. Shi da kalli tattalin arzikin Najeriya, me za ka yi cewa?
To, tattalin arzikin Najeriya, abin da za a iya cewa gaskiya sai mutanen da suka tsaya suka yi nazari na ƙwarai a kai shi ne za su ba da wani abu na bahasi wadda jama'a za su fahimta. Amma yanzu magana na irin ni da kai wadda ba cikakken nazari aka yi akan wannan din ba. Amma dai babu kyawun tattalin arziki na ƙasa. Na farko dai dukkan alƙaluma su rinka nuna cewa ana ci gaba, amma babba shine jama'a 'yan ƙasa su rinka gani a gabansu, ma'ana su rinka samun sauƙin rayuwa. Idan rayuwa yana sauƙi, to kaga tsare-tsaren gwamnati yana yin kyawu kenan. Menene sauƙin rayuwar nan? Yanzu misali a ce yanzu misali kwanakin ba ina ga ministan kiwon lafiya, kaman akwai wani meeting da aka yi na Federal Executive Council, wadda aka yi meeting ɗin nan kuma aka ba da sanarwa a ƙarshen taro da aka yi akan cewa a gwamnatin tarayya ta shigo ta rarrage kuɗaɗen da ake dialysis, ake canjawa masu ciwon koda jini daga wajen dubu nawa zuwa 15,000. Kaga idan misali abun nan ya ɗore ya zamanto ko ina da ko ina, to ai irin waɗannan abubuwan 'yan ƙasa suke so su rinka gani domin su rinka samun sauƙi. Yanzu kaga duk wanda yake da mai ciwon koda da shi mai ciwon koda, ai tsakani da Allah in wannan tsari ya tafi, ai kaga ya kyawu, an samu sauƙi. Ka yi maganan batun maganan kayan abinci da yake sauka, a kowane siddabaru aka yi, kowane tsari aka yi, ko me aka yi, ko Allah ya kawo sauƙi ko gwamnati ta kawo tsare-tsare, Allah ya sani dai gashi al'amarin kayan abinci yana sauka. Amma kuma saukan nan ma fa a kasuwa ne yake sauka, a wajen masu siyarwa waɗansu abubuwa ba su sauka ba, ba a samu sauƙin da ake buƙata ba.
Ƙananan 'yan kasuwa.
To amma a sannu-sannu ai sauƙin zai zo. Dama ai an gaya mana duk abin da ya zafi zai sanyi wata rana. An sani tun lokacin da aka janye tallafin man fetur, kaga al'amura suka yamutse a ƙasar nan. Komai ya hau, kuma lissafi aka gagara ma a gane ma menene ma ƙasar take ciki. Amma a sannu a cikin ikon Allah, to ai kaga al'amuran an fara samun daidaito. To komai in aka yi haƙuri za a ga daidaiton nan, domin shi gyara akan yi shi barna minti kaɗan ne za a yi barna. Abin da aka gina shekara 100 a minti 10 sai a ruguza shi. Amma kuma kafin a sake gina shi sai a shekara 100 ba a gina ba. To sabili da haka a tattalin arzikin Najeriya a gaskiya muna ci gaba, tunda kana ga abubuwan da da babu su ai yanzu gashi nan muna samun su. Kamfanoni suna karuwa, a wutar lantarki yana ingantuwa, ana manufacturing yadda ya kamata. To abin da ya kamata a dage wajen inganta tattalin arzikin Najeriya shine ya kamata gwamnati ta ƙara haƙuri ta sake shigowa cikin harkokin nan. Ba barin 'yan kasuwa za a yi da tunaninsu ba, domin yawanci ba tunanin ne da su ba, tara kuɗin ne da su kawai. A yanzu misali lokaci can baya da muka fito lokacin mulkin soja, lokacin gwamnatin Ibrahim Babangida, kaga ai a lokacin aka kawo tsari na privatization da commercialization. Wasu abubuwan kawai gwamnati ta haƙura da su, ya zamanto hannayen 'yan kasuwa. Wani abun kuma na gwamnati ne amma an saka masa farashi irin na kasuwa, ba don komai ba Sai don a ƙara wa gwamnati kuɗaɗen shiga. To kaga yanzu lokacin da aka sassayar da hannayen jari, ai kana ga ba irin surutu da mutane a ƙasar nan ba su yi ba. An yi gwanjo, an yi kyauta, an baiwa abokanai. To dama mutane suna da kuɗin, amma ba su da ra'ayin bari mu kafa kamfani.
Babu.
Suna da kuɗin, ba su da ra'ayin bari mu yi abu kaza. Gwamnati ta yi. Yanzu na gwamnati ta zo ta ce to mu sayarwa 'yan ƙasa, ai 'yan ƙasa sun yi dukiya. Wasu abun da aka sayar din yanzu ba gashi suna aiki ba?
Yana amfana.
Ko da gwanjo aka yi, abu ne misali na miliyan 100 a lokacin, an sai da shi miliyan 20. To amma dai yana amfanan ƙasa. Wataƙila inda an bar shi da ba mamaki da yanzu abin ya mutu. Ko? To a irin wannan, ni har gobe ina mai ra'ayin gwamnati ta sake shigowa cikin harkokin gina masana'antu a Najeriya. Allah bar shi ana ginawa ana sayarwa. In ni da kai mu haɗa ƙarfi, mu haɗa gwiwa, mu haɗa tunani, mu ce mu zo mu kafa kamfani, wataƙila ni da kai ba za mu jitu ba. Amma in gwamnati ta kafa kamfanin, ta gina shi, ya fara aiki, jama'a sun ga yana aiki, aka ce to 'yan ƙasa ku zo ku saya, wataƙila za a zo a saya kamar yadda aka sayar da waɗansu abubuwan. Ba gashi suna mana aiki ba?
Suna yi.
To in muka zauna muka biye shi, yawancin 'yan kasuwar mu malalata ne, riba kawai suke so su rinka ci kawai ba tare da sun azabta jikinsu ba. Kawai kowa ya dogara da a kamfanin Turawa su yi madara, ka siyo madaran kawai ka zo ka sayar, a je Dubai a siyo kaza, kai baka damu da ka tsaya kai a kasan ka ba. To ai ba za mu ci gaba yadda ya kamata ba. Ya kamata idan tattalin arzikin Najeriya ake so ya inganta yadda ya kamata, to dole gwamnati ta ja kafan wandonta, ta haɗa gwiwa da 'yan kasuwa, mu yi abun da za mu ciyar da kanmu ko mu shayar da kanmu ko mu biya bukatun kanmu, har sannan mu ɗauki wannan abun mu mamaye kasuwar Afirka ga baki ɗaya, in ma ba mu shiga kasuwar Turai ba. Yanzu in ka duba ka gani, abin da muke kaiwa waje ai ba su da yawa. In an taba a ce man fetur ko a ce maka zoɓo, a ce maka cashew nut, a ce maka kaza kaza, abin da muke kaiwa wajen ai yayi kaɗan. Gwamnatin da ta gabata an yi ƙoƙari wajen inganta aikin noman shinkafa. Kamfanoni da dama na murza shinkafa ko na sarrafa shinkafa, Allah ya yi yawa da su yanzu a Najeriya, ba za ka iya ba cewa ga yawansu ba. To ya kamata a faɗaɗa gonakin bayan mun ciyar da kanmu, a ce duk wata ƙasa na Afirka in ka je za ka samu shinkafa 'yar Najeriya. A ce duk wani ƙasa in ka je za ka samu abu kaza na Najeriya. Ai wannan shine zai bamu abin da ake kira foreign exchange, shi zai bamu kuɗaɗen ƙasar wajen ko da ake buƙata.
Kudaden ƙasar waje Kwarai da gaske.
To in an yi haka shine tattalin arzikin zai, amma in dai kawai muna zaune mu siyo mu cinye ko mu siyo mu yi amfani da shi, to ta ina ne? Ai ya zamanto cewa abun tsiyayewa yake, aljihun mu a huje ke.
Kwarai da gaske.
Ko duk kuɗin da aka samu yana tsiyayewa yana komawa ƙasashen waje. Maimakon a ce kuɗaɗen ƙasashen wajen yana tsiyayewa yana shigowa nan. To in ba an samu balance ba, ai kaga akwai matsala ai.
Ba kaɗan ba. To baya ga wannan, mu kalli a maganganun shi tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo, inda yake cewa a cikin wani sabon littafinsa mai suna Nigerian wato Past and Future, inda yake cewa a cikin sarakunan gargajiya akwai 'yan daba, akwai masu safarar miyagun ƙwayoyi, akwai gasu na da yawa kaɗan. To me kake ganin cewar shi Obasanjo yake nufi da waɗannan kalamai da ya jefa akan sarakunan gargajiya?
To shi tsohon shugaban ƙasa ne na Najeriya, kuma yana da nasa mutunci daidai kima a idanun duniya da kuma Najeriya. Kuma wannan littafi da kake faɗa, Allah bai bani dama na gani na karanta na nutsu in gane me yake faɗi ba. Amma kuma shi mutum ne wanda dama an san shi, akwai mutane wanda ake kiransu controversial. Yawa, wanda kullum sukan faɗi magana kawai yadda suke so domin ya jawo cece kuce.
zai ja cece kuce.
A wani tsari na rayuwa akwai waɗanda suke nuna cewa kamar hikima ce ta ɗan adam, misali kullum ka rinka jefa matsala, zamanto cewa kullum ana bayanai a kanka don kar a manta da kai. Domin idan ka koma gefe kai shuru, to sai a manta ma da wane yana nan. Wata rana ma ya ce, "Ah, ni kan wane yana raye kuwa?" To amma a matsayin tsari na strategy ko na hikimar rayuwa, mutum yakan koma gefe ringa aunowa matsaloli, kullum sai a yi ta tattaunawa a kai. Ka ga ka san cewa yana nan kenan.
Yana nan a ra'ayi.
Kullum cewa yana nan. To duk abin da ya faɗa ra'ayinsa ya faɗa, ba kuma dole ra'ayinsa ya dawo daidai ko ya zama gaskiya ba.
Na'am. A cikin littafin da ya ci gaba da cewa, ya ce dole ne a dawo da martaban Wato su sarakunan gargajiya ya zama da cewa tunda su ne suka fi kusanci da al'umma, domin haka akwai ci gaba a cikinsa.
To, shi batun maganan sarakuna na gargajiya, kaga mu matsalar mu a Najeriya, kwakwalwarmu a juye yake. Turawa sun riga sun wanke kwakwalwarmu, kullum su muke hange, mu ba mu hangen kanmu.
Subhana.
Kuma inda ma ana hangen, yanzu misali ga ƙasar Ingila, ai suna da sarki, kuma duk gwamnatin da ake yi da sunan demokaradiyya gwamnatin sarki ne, a ƙarƙashin sarki ake. In an kafa gwamnati ma sai an je wajen sarki an karɓo iko. So da sarautar da gwamnati haka suke. Mu nan dukkanmu da muka tashi a Najeriya, ba wadda ko a wani jeji kake akwai shugaba. Akwai sarakunan nan, akwai arɗaɓe, akwai masu anguwanni, akwai digace, akwai hakimai, duk mun same su. Kuma Allah ya sani, kowa ya san cewa sun ba da gudumawa sosai wajen zaman Najeriya lafiya. Musamman a arewacin Najeriya, mukan da Bature ya zo ai ya same mu da gwamnatinmu, ƙarfin bindiga kawai ya nuna mana. Ƙarfin bindiga ya nuna mana, amma mu ya same mu da sarakunanmu, ya same mu da gidan yari, ya same mu da 'yan sandanmu dogarai, kuma ya same mu da sarakunanmu suna shari'a, kuma ya same mu ana karɓan haraji, ya same mu da wando da riga. Ba abin da ya kawo mana ban da boko. Wataƙila wasu a ɓangaren Najeriya lokacin da Baturen ya zo ya samu waɗansu babu riga. Albarkacin zuwan Bature sun koyi sa riga har da necktie. Amma dai mu a cikin aminci da mutunci aka same mu a arewa da shugabanci. To misali a kuma koda ko ina an samu masarautun nan, sarakuna suna faɗa a ji, an san ɗan iskan gari, an san mutumin arziki na gari, an san waye za a yi abu kaza da shi, waye ba za a yi abu kaza da shi ba. Yau muka zo da demokradiyya ta shiga ta kankama, tsarin mulki ya zo a murguɗe, ya sa duka kusan yau duka 'yan siyasa sun yi fatali da martaban sarakunan nan.
Subhana.
Musamman namu a arewa da yake mu ne shashashu. Ai duk abin da ake yi a ƙasashen South South da Niger Delta, ai sarakunansu suna da 'yanci, suna da iko, kuma suna yin abin da suke so. Haka kusan ƙasan Yarbawan nan baka ji ana rigima tsakanin gwamna misali da wani mai sarauta. Hasali ma sukan durƙusa su gaida sarakunan nan.
Kwarai da gaske.
Domin sanin cewa kujerar da kake kujera ce ta mai aski, juyawa ake, yau wannan ya hau, gobe wane ya hau.
Kwarai da gaske.
Kuma shi sarkin nan yana nan sai ran da ya mutu. Wani sarkin kuma za ka mutu ka bar shi. A sai ka gani ya ga bayanka. To me ya kawo fitina a arewa, wanda mu aka fi sani da addini, mu aka fi sani da girmamawa, mu aka sani da wannan tsari? Menene abin da ya shigo kan shugabanninmu ake ta ɗaiɗaita waɗannan sarakuna, ake ta musu abin da ba daidai ba? Yau har an kai ga matsayin da sarki baya iya naɗa dagaci, baya naɗa hakimi, duka wannan daga gidan gwamnati za a je a naɗa. Ta yaya za ka yi ka naɗa mutumin da baka sani ba?
Ato.
Demokuraɗiyya ta baka dama ka naɗa commissioners ko ka naɗa ministoci in kai shugaban ƙasa ne, ko ka naɗa kaza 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 kaza. Akwai tsari da kake bi na bincike wadda ake tantance mutanen nan kafin a naɗa su. Ɓangaren ka ne. Shi sarkin nan inda an bar shi da ikonsa da wannan ɗinsa ya kawo mutane, Allah ba shi gwamnatin ta tantance, in ba mutumin kirki aka kawo ba a yawan nan. Amma wannan iko an cire shi a hannunsu, to sarautar mai kake yi?
Hakimi, digacin ka komai anguwa ma baka naɗa shi ba. To me kake yi?
Sunanka kawai sarki.
To ina mutuncinka, ina darajanka?
Babu.
Sannan kuma faɗan da ake yi a waɗansu wuraren, meye ne yake kawo wannan faɗa ɗin? Ni dai wallahi yau ina gaya maka, idan ina neman gwamna, idan sarki ya ce ba zan shiga gidansa ba, idan sarki ya ce kar a yi ni, wallahi zan gaya masa a wajen Allah nake nema, kuma wallahi in na samu ni ba abin da zan masa, don na san bai sai hana ikon Allah ba.
Kwarai da gaske.
Kuma kana mai addini, addinin ka kuma ce ka yi haƙuri, akwai lada a yin haƙurin nan. So in mutum ya maka ba daidai ba, in ya ce ba za ka samu ba sai Allah ya baka, in ga dama sai ka kira shi ka ce to gashi Allah ya bamu, to yanzu sai ya Ai sai dai baka haƙuri ko mai wata Allah, Your Excellency, ai haƙuri, mun yi kuskure, ba magana ya ƙare ba.
Lalle dai. Magana ya ƙare.
Ba magana ya ƙare ba. Amma in an yi maka ba daidai ba, sai ka yi ba daidai ba. In ina addini yake, ina al'ada yake, ina mutuntawa yake? Me ya faru da aka samu rashin haƙurin nan da ba za mu iya haƙuri da junanmu ba akan kuma abubuwa masu wucewa? To sabili da haka a martaban sarakuna dole ya lalace. Sannan kuma su sarakunan, har ga Allah, akwai waɗanda kwaɗayinsu ya yi yawa, ba sa jiran kansu. Da sarakuna na ƙwarai, idan kana ɗan siyasa, idan ka zo wajensu za su yi maka addu'a ne, ce to mu fa duk wanda ya zo wajenmu mu ɗa yake a gare mu, duk wanda ya samu namu ya samu, namu fatan alkhairi, duk abin da ya fi maka alkhairi Allah ya baka. Duk wanda ka gaya masa aka ku rabu lafiya ba.
Kun rabu lafiya.
Ku rabu lafiya ba. Amma wani don kwaɗayi sai ya zarme, kuma ya manta cewa shi ma'aikaci ne na gwamnatin jiha, sai ya shiga abin da bai kamata ba.
Subhana.
Shi sa wata rana wani wulakancin yake biyowa baya. To sabili da haka, idan sarakuna suna so su zauna lafiya, gaskiya sai sun dage sun haƙura da abin hannun 'yan siyasa. Shi abin hannun ɗan siyasa wallahi abu ne wadda sai dai Allah ya sawaƙa. Idan kana mai sarauta misali, ka ci ka ci ka ci iya wuya, siyasa ta kai ka cikin rigima. In kai malamin zaɓe ne ko wani ma'aikaci ne, in ka biya ɗan siyasa domin ya baka kuɗi, ka ci mutuncin jama'a, kai abin da ba daidai ba, kai kaza kai kaza. Ai yanzu ai akwai wanda aka kulle ko?
Suna nan da yawa.
Ba suna nan ba akan zaɓe, akan 'yan siyasa. Akwai waɗanda akan 'yan siyasan ake koran su a aiki, kuma ran da aka kore ka aikin, inda zaka koma wajensa ko da ya ci kujerar, wallahi ya manta da me ka masa. Ba zai yi tunanin cewa a dalili na aka kori wani a aiki ko aka yi wani, to bari in ga ya zan yi rayuwarka bata lalace ba. Daga bukatansa ya biya, to ya manta da abin da kai.
Subhanallah.
To kaga fa yadda abubuwan suke. Wannan shine sirrin abin da yake faruwa a cikin rayuwar mu ta siyasa.
Na'am. To baya ga wannan, a kwanakin baya a cikin ɗakin zauren nan mun tattauna wasu batutuwa wanda ya kai ga har mun tattauna batun arewa maso gabas da kuma irin yadda wasu jihohi suka ci gaba suka batta, musamman a wato ayyuka na tituna wanda zai sada wannan jiha da wannan jiha. Hakan ya sa mun tuntuɓi ita hukumar raya arewa maso gabashin Najeriya dangane da irin koken da al'umma suke ta yi, da kuma ta ce ita ma ga nata iya ƙoƙarin take zuwa yanzu. A kwanakin baya mun ji shi Sanata Danjuma Goje ya tashi a majalisar dattijai yana mika ƙudurin waɗannan tituna ɗin da wasu jihohi banda ma jihar da yake wakilta da dai makamantansu. Zuwa yanzu idan ka kalli waɗannan hanyoyin da muka tattauna, domin dai na san cewar an samu wato a ci gaba fiye da yadda yake a da, me za ka yi cewa?
To batun maganan hanyoyi a arewa maso gabar, hanyoyi ne wadda lalle ana ta kokawa a kayansu. Duk wanda yake arewa maso gabar yana kuka. Amma har ga Allah, ai idan ka ɗauki hanyar da Abacha ya fara, wadda Buhari ya zo ya ta ƙoƙari a kanta, ko duk gwamnatin da suka gabata suka yi ta ƙoƙari a kanta, na Kano Maiduguri Express, ai kaga an yi ta.
Ta kammala wannan.
Yawwa, ai a North take. To a ce ba a yi ba?
An yi.
Hanyar Gombe Yola, shi ma Buhari yana hawa Misali aka fara Aka yi wannan ɗinsa ana ta kai.
Aka fara ta.
Ba a yi ba ne? Ba North East ba ne?
An yi a North East ne.
An yi a North East. Amma tunda a siyasa ake ciki, kowa yana ƙoƙari ne ya ga yankinsa ya samu romo fiye da wani yanki. To wannan kuka halattacce ne kuma daidai ne. Yanzu hanyar da ma mutanen North East ake bi ga baki ɗaya a tafi ma North East din shine hanyar Keffi ko Akwanga zuwa Jos da kuma har zuwa Bauchi.
Jos.
Ai kaga dai ana gyare-gyare wadda ba dai haka aka so ba. Da ya kamata hanyar nan ta mutu a sake ta sabo fil ne.
Ba ba.
Sannan kuma tsakanin Bauchi da Gombe, ai kaga aikace-aikacen da ake yi, ba North East ba ne?
North East ne.
Gadoji, ai kana ga inda da ba gada, kwalbati, inda ruwa yake yankewa ake shan wahala, inda ake shan wahala in damina ya shiga. Ai kaga yanzu in ka je za ga gadojin da aka yi duka sun burge ka.
Ƙwarai da gaske.
Da North East din Development Commission da gwamnatin tarayya, ai kaga an haɗu ana aikin. Kuma haka ya biyo bayan musamman jajircewa da mai girma gwamnan jihar Gombe ya yi, Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya. Domin ni shaida ne, lokacin da aka samu matsalolin nan, kafin gwamnan jihar Bauchi ya zo wajen nan, Inuwa ya je wajen nan sau nawa. Ni da shi misali mun haɗu da permanent secretary na Ministry of Works, Inuwa yana koka masa irin yadda wannan hanyar aka samu matsala. Haka kuma daga Daɗin Ko zuwa Maiduguri, wadda shi ma kaga dai ana aikin ai. Ana aikin daga can Maiduguri ya aiki ya taso har ya zo kusan Biyu ake cewa. Don ni tun da aka fara Boko Haram ban bi hanyar ba, tsakani da Allah. Amma dama NNPC suka ɗauki hanya. So NNPC daga can Maiduguri an ce hanya ta kusan kawowa Biyu. To ba North East ba ne?
North East ne.
To wani abun kukan kawai ake yi ba tare da ana tsaya ana nazarin me ake yi a nan, me ake yi a can ba. Ai a Adamawa ma an ba da aiki. To tsakani da Allah, a gwamnati kaman kai ne, kaman ni ne, tana da tarin bukatu. Inda bukatan kowane shugaban kasa ne ko bukatan kowane gwamna ne, da kowa zai zama kaman Allah, ya kasance kun kunu ne, mai faɗa ne kawai, yanzu yanzu abu ya faru, ai da duk matsalolin nan da an yi an gama su an wuce, sai dai a shiga kawai a shiga hutu. To amma shi tsari na rayuwar ɗan adam, wani gyaran ma shi yake haifar da wata matsala. Misali yanzu ai ga hanya nan za a yi. Sai a yi hanya. Idan aka yi hanyar, inda aka ɗaga gada ko aka ɗaga wani abu, ko inda da ruwa baya bi, ruwa sai ya koma yana bin wani waje. Ruwan nan kuma sai ya je ci wani abu a can. Kaga ya haifar da wani abu. Abun da kai a nan sai ya haifar da wani abu. To kullum rayuwar ɗan adam a cikin ƙalubale yake. Saboda haka shi sa ba za a taɓa jin daidai ba, ko ba za a taɓa gani a ce a yau alhamdulillah kowace matsala ta ƙare ba. Kullum sabuwar matsala ake ƙara haifa. To sabili da haka gwamnati tana da buri ta yi dukkan abin da 'yan ƙasa suke so, amma ina kuɗin yake? Shi da inda maganan yake. Gwamnati ba ta da isassun kuɗin da za ta yi abu cikin hanzari yadda jama'a suke buƙata. Ni na sani yau inda a ce akwai dama, wallahi da sai a buɗe idanu kamar da za ka yi bacci ka kwanta a ga duk hanyoyin Najeriya sun gyaru. To amma dan adam ba Allah ba ne, ko gwamnati ba Allah bace.
Ƙwarai da gaske.
Sabili da haka dole abu yake tafiyan hawainiya. Amma tafiyan hawainiyan nan, tsakani da Allah, akwai abu guda biyu a ciki. Akwai sakaci da aiki, akwai cin hanci da rashawa a ciki.
Subhana. Na'am.
Akwai sakaci, domin akwai abubuwan da ya kamata in an sa target za mu gama shi a wata 14, ya kamata a gama a wata 14. To amma wani zubin an baka aikin, kana buƙatar biliyan 1 ne ka kai aikin, sai a baka miliyan 200. Daga baka miliyan 200 na ko ba a ƙara baka ko wani kuɗi ba, to kaga aiki ba zai ci gaba ba.
Aiki zai tsaya.
Aiki zai tsaya. Kuma ga ayyukan nan kace-kace ko ina. Amma maganan gaskiya shine gwamnati ba ta da isassun kuɗi da za ta yi ayyukan da ya kamata. Shi sa kake ga wannan gwamnati mai ci daddage a kama wannan, a sa haraji can, a sa haraji a can, a yi abu kaza, a yi abu kaza. Quite alright, ba wanda yake son biyan haraji. Na biyu, 'yan ƙasa ba daɗi suke ji ba, suna ga kamar tsotse su ake yi. Amma gwamnati tana so ta samu wadatattun kuɗi Yadda irin matsalolin nan a nan gaba kaɗan su zamanto tarihi.
In sun taso mata.
To kaga a sai ai dole a sha wahala kafin a kai ga inda ake buƙata, amma Allah ya kai mu.
Ƙwarai da gaske. Na'am, kafin mu je mu ga masu kallo, idan muka je wata rabin lokaci, akwai ƙorafe-ƙorafen da mutane suke ta yi. Matsala ne guda biyu. A kana da ra'ayin misali a kawo wani doka da zai tsaftace harkan karantarwa na addini, musamman ma wa'azoji, karantarwa da dai makamantansu, irin yadda ake ta samun cece kuce, musamman a irin wannan wata, idan lokaci ya irin wannan watan ya zo, akan samu bambancin fahimta, ko kuwa a iya cewa a saka wani takunkumi akan masu amfani da shafukan sada zumunta, domin a nan ne matsalan take ake yayatawa, wannan ya ɗauka ya tura wannan, wannan ya ɗauka ya tura wannan? Menene ra'ayinka akan wannan matsala?
To, shi batun maganan addini da kake ganin sa al'amari ne mai sarƙaƙiya, domin harka ne na ilimi.
Gaskiya ne.
Duk kuma abin da aka ce maka na ilimi ne, to akwai saɓanin fahimta.
Ba kaɗan ba.
So duk lokacin da fahimtanka da nawa bai zo ɗaya ba, an samu arangama.
To fa.
To, tun da fage ne na ilimi, to fa a zauna lafiya ko a zauna shiru, wallahi ba zai yiwu ba. So batun maganan a yi doka, ai babu wani doka da za a yi, ba wai cewa sha'anin karatu ko sha'anin musamman namu ɓangaren na musulunci, ba wai ɓangaren cewa wai mun fi ƙarfin doka ba ne. Ai a ƙasashe ai akwai dokoki na yadda ake gudanar da addini. Amma tun da muna da ƙungiyoyi
na addini,
duk wani malami, akasarinsu da kake ji suke wa'azi, kowa yana da ƙungiya. To ƙungiya kuma ko ta 'yan tasha ne, ai tana hukunci.
Tana da kundin gudanar da ita.
Tana da kundin gudanar da ita. Wadda ya laifin kora ana koransa, wadda ya laifi na a dakatar da shi na wani wucin gadi ana yi, a ko kuma shi kenan, wane yanzu daga yau mun dakatar da kai daga yin wa'azi, domin muna ga fitina za ka kawo a wajen jama'a. Sannan kuma ƙungiyoyin nan suna da wata cibiyarsu da suke haɗuwa.
Su ma.
Su ma. Ko kuma ko ba komai, ai muna da sarkin musulmi, muna da sultan, kuma muna da Supreme Council na Islamic Affairs. Da ya kamata manya-manyan malamai na wayannan bangarori ko na wayannan kungiyoyi a yi haƙuri, kowa yana ƙungiyarsa yana yin abin da shi ya fi amincewa kansa, amma a haɗa tunani waje ɗaya na abin da muke yi, muna kunyatar da addinin musulunci, ba ciyar da addinin musulunci gaba muke yi ba. Muna zubar da kiman junanmu, muna zubar da kiman addini, kuma da daman mu Allah zai tambaye mu, kuma Allah zai tambaya.
Ƙwarai da gaske.
Domin akwai da dama wanda ba don Allah suke yi ba.
To amma su masu ta'ammali da shafukan sada zumunta, su masu akwai wani gudunmawar da suke bayarwa wajen ƙara hura wuta irin na rarrabuwar kai da fais?
Ah, to shine na ce maka, tun da dai na farko muna cikin demokradiyya. Demokradiyya ta ba da 'yanci na faɗin Albarkacin baki.
na faɗin albarkacin baki.
In albarkacin bakin nakan bai taka haƙƙin wani ba. Because ba a ce ai ka zagi kowa ka ci mutuncin kowa ka kwana lafiya ba.
ko ka ci mutuncin
Ai ba haka demokradiyyar take nufi ba. Yanzu duk mawaƙin da ya tashi ya zage ka, ai ya tofa albarkacin bakinsa. Amma ko mai shari'a yana jiran sanda za ka kai shi ƙara, ai ko?
Kwarai da gaske.
In ya ci zarafinka, ya ci mutuncinka, to ai waƙar da dokar ƙasa bata ce ya ci mutuncinka ba. So kaga yin waƙa ba laifi ba ne, amma cin mutuncin wani laifi ne. To kaga ai akwai doka. To abin da yake faruwa a harkokin TikTok, ko wannan malami ya faɗa, wancan ya faɗa, wancan ya faɗa, wancan ya faɗa, gaskiya dai su sani cewa ba taimakon addinin musulunci suke yi ba, sannan kuma suna zubarwa kansu da kima ne.
Su masu yi.
Yawa, amma bambancin ra'ayi ai abu ne wanda muka gaje shi a addinin musulunci. Kuma kamar yadda na gaya maka, fagen ilimi ka samu abu guda ɗaya wanda za a iya bin sa a ce gashi, tunda fahimta ba ta zo ɗaya ba, to dole ne a samu
Bambancin ra'ayi.
Bambancin bayanai ko interpretation. To kowa kuma zai tafi akan wannan bambancin ne, amma tun da ka tafi akan ra'ayinka, na tafi akan ra'ayina, shikenan, Allah kai mu lahira.
A zauna lafiya.
Allah kai mu lahira.
Lalle kam.
Allah yana jira mu a madakata.
Za a ja tantance.
In ka yi daidai Kai ka jiyo, in ba kai daidai ba kai ka jiyo.
Lalle dai ka ƙwarai da gaske.
Amma dai hayaniya a wannan tsari na TikTok ba daidai ba ne. Wallahi bai dace da mutuncinmu ba. Me ma kai duk da dai ana amfani da kafafen yada wannan hanya na zamani ana ilmantuwa, domin akwai malamai waɗanda suke karatu mai kyau, suke ba da wasu fatawoyi, wasu suke ba da wasu addu'o'i, waɗanda ba su je makaranta ba. Wannan ɗan allo ya zamanto musu makaranta, ana koyan wani abu a ciki. Amma kuma ya zamanto a kawai filin cece ku ce kawai a yi ta yi akan son rai ko akan son duniya, wallahi ba daidai ba ne.
Na'am. To muna godiya ƙwarai da gaske, Honorable. Za mu je mu dan numfasa, alabashi da muka dawo kuma shirin sai daura. Masu kallon mu, shirin siyasar mu yau kenan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu a farkon shirin, kun ji yadda tana take kasancewa tare da Honorable Kabir Usman Kukan Daka. A yanzu kam za mu je mu dan numfasa, da zarar mun dawo kuma shirin zai daura. Yanzu sai mu ce a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko
To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau, wanda yake zuwa muka tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kana biye da mutum farkon shirin, kaji yadda tattaunawa take kasancewa tare da Honorable Kabir Usman Kukan Daka. Honorable, barkanmu da dawowa. To alhamdulillahi, mu leƙa jihar Gombe, jihar da ka fito, wanda kuma kusan a iya cewa akwai abubuwa da yawa da suke tafiya a gwamnatance, wanda wasu kana sane da su, wasu ma da ku ake yin su a shiga na a fita nan, da dai wasu manya-manyan ayyukan da ake taya a Gombe. Duk wanda ya je jihar Gombe, ba wai zan are bakin shi mai magana da yawun gwamna ba ne in yi masa, kasancewar nema dan Gombe ne, kuma na san Gombe ciki da waje, na san aikin da yake akwai kafin zuwan ita wannan gwamnati da kuma aikin da yake babu ita kafin ita wannan gwamnati din. Shin idan muka kalli jihar Gombe a yanzu, a wa'annan dan kankanin lokaci an tsatsaga hanyoyi ta ko ta ina, an fitar da abubuwa da yawa, me kake ganin zai ba wa 'yan masu saka hannun jari sha'awa a cikin jihar ta Gombe domin zuwa zo sanya hannun jari, musamman yadda ta karɓi lambar yabo na zaman lafiya da dai makamantansu?
To alhamdulillahi, wato ba abin da za mu ce a jihar Gombe sai dai mu ce mun gode wa Allah. Kuma har ga Allah, mu demokradiyya a jihar Gombe ta haifar mana da ɗa mai idanu, domin dukkan gwamnoninmu, daga kan mai girma Allah ji rai Abubakar Hashidu zuwa Ɗan Juma Goje sanata, zuwa Ibrahim Hassan Ɗan Kwambo da ko Muhammadu Inuwa Yahaya, wallahi kowa ya ba da gudumawansa wajen mai da Gombe yadda take. Amma ni na cire Inuwa Yahaya hula, domin ko ba komai ya ba wa mara kunya, domin ba a yi zaton zai yi abin da yake yi ba. Kuma sai Allah a cikin ikonsa ya nuna kishi iya kishi, domin Muhammadu Inuwa Yahaya wallahi bai tsaya a kason kuɗi da ake karɓa daga tarayya domin gina jihar Gombe ba. Duk inda wani kuɗi za a iya samo su da dabarbaru, Inuwa ya yi kuma ya samo su. Shi sa wai akwai da abin da ake faɗa wai masanin hanya Shine jagora.
shine jagora.
To a matsayinsa na mai ilimin tattalin arziki ko lissafin kuɗi, a matsayinsa na accountant kuma ɗan kasuwa, wallahi ya yi abin da mutane da dama ba su zata ba. Kamar yadda kake gani irin gyare-gyare da ake a cikin garin Gombe, wannan gyara da ake yi ai ana yi ne domin Gomben ta zamanto abin koyi wa waɗansu jihohin, sannan ta zamanto abin sha'awa, kuma ta zamanto wajen zuba jari. So wasu aikin da ake yi da waɗansu suke ga kamar kashe kuɗi a banza ake yi, ba a banza ake kashe ba. Akwai lokacin da abin da aka kashe zai haifar da riba.
Za a more shi.
Yanzu idan ka shiga Government House na Gombe, a gaskiya gidan gwamnatin jihar Gombe yanzu maka ta mahaukaci. A Abuja nan ma in ka zo bilan nan da ake magana, to faɗi kawai tafi. Amma dai ba gine-gine na zamani masu kyawu ba. Faɗi kawai aka fi mu. To kaga wannan bako ko daga sama ya sauko ya zo, ai ba ma ji kunya ba.
Gaskiya ne.
Da irin sauran ayyuka da ake yi, babu wani sashe wanda mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya bai taɓa ba. Kaga farko dai ayyukan hanyar nan ba kawai a cikin state capital suka tsaya ba, sanda ya kawo tsari na 1100, ma'ana kowace local government za a mata kilomita 100. Kuma wannan tsari yana tafiya daidai yadda ya dace. An yi muhimman hanyoyi. Yanzu misali Balanga local government, da wadda yake Balanga South yake so je headquarters nasa, sai ya zagaya, sai ya wuce local government huɗu kafin ya tafi local government headquarters nasa. Amma daga zuwan Inuwa misali ya zo ya yi wannan hanya.
Wannan hanyar tana kwatankwaci da misali kamar zuwan Goje da ya yi hanyar Tula. Kaga waɗannan hanyoyi ne na tarihi. Yanzu mutumin Balanga South da Balanga North kamar Koriya ta Arewa ne da Koriya ta Kudu, abu ne yanzu ya da abu guda ɗaya. To, kowane local government an yi primary health care, kowane ward 114 nan sanda aka yi renovating, aka yi upgrading, kaga aka yi wannan gine-ginen makarantu, banda mega schools, makaranta na fada na garari na a fada a gani, kowane zone an yi guda ɗaya makaranta na zamani wanda an gina gidajen malamai, an gina laboratories, an gina azuzuwa na zamani, ko ina an yi masa kwalta, ko ina kamar ka shiga jami'a. Kaga akalla kowane senatorial zone suna da makaranta ɗaya kyakkyawa, banda ƙanana da ake gyaggyarawa. Asibitocin nan ga sunan, na gaya maka duk an gyara su. Sannan kwaltar nan kowane local government ana ƙoƙari a cimma wannan kilomita 100 ɗin. To, da sauran other programs wadda gwamna yake yi. Yanzu da in ka zo Gombe kamar an yaƙi, duk garin a buɗe yake, ba bishiyoyi, tarwal zafin rana da wannan. Amma tunda Inuwa ya zo aka fara shuke-shuke. Ni yanzu ban san iyakacin bishiya miliyan nawa aka shuka ba a ƙarƙashin 3G, kuma ana nan ana ta shuka su. Ai kaga wannan babban ci gaba ne ko domin a samu daidaito a muhalli, a samu iska mai inganci. To, ire-iren waɗannan tsare-tsare da Inuwa yake kawo a jihar Gombe, to gaskiya dai ba mu san su ba, ba mu gan su ba, yanzu muke ganin su.
A honorable, ka
Sannan kana batun maganan
Ka dan fara taɓa ma batun da nake so in yi magana a kai. To, waɗannan kuɗaɗe da ake ta samu, shin kuɗaɗen da ake ba wa jihar Gombe ya bambanta da sauran jihohi ne, ko kuma dai kasancewarsa shugaban gwamnonin Arewa shi ma akwai wani kaso ne na daban? Ya aka yi Gombe ta bunƙasa a cikin ƙanƙanin lokaci?
Bari gaya maka wani abun mamaki da kuma abin da za ka ƙara godewa kuma ka ƙara fahimta, kai appreciating ɗin abin da shi gwamnan yake yi. Ai ita Gombe a kuɗin da ake rabawa kaso na ƙasa, ita Gombe ita ce na ƙarshe.
Kaf cikin jihohin ƙasar nan?
Kaf Cikin jihohi. Mu ne na ƙarshe. To, amma abin da nake gaya maka, misali, shi yana da haƙuri, yana da tsari. Yanzu akwai gwamnan da za a ce ka saka biliyan 1 a wuri kaza, counterpart funding, za mu baka biliyan 5. To, wani ba zai iya saka biliyan 1 ba.
Daga kama asara ne ko cutansa.
Amma Inuwa zai saka biliyan 1 ya jira biliyan 5 ɗin. Kaga ai biliyan 1 ta ja biliyan 4. To, ire-iren wannan abubuwa na counterpart funding na ƙasashen waje ma ba na Najeriya ba, Inuwa ya yi amfani da damansa da tunaninsa da basiransa ya jawo irin waɗannan abubuwa. To, shi sa kake ga aikin da ake yi a Gombe ya fi ƙarfin kuɗin da yake shiga Gombe. Wallahi in ba Inuwa ne yake gwamna ba, rabin abun da aka yi a yanzu wallahi ba wanda zai.
Na'am. To, ba ga wannan, ka taɓa ɓangaren kiwon lafiya. A kwanakin baya aka hangi shi mai girma gwamna din yana ganawa da shi wato a ministan kiwon lafiya. Ba kwana biyu ba kawai aka ji cewar an tura wato an bawa ita jihar Gombe, karamar hukumar nan ta Akko, wato asibiti na medical center. Me za ka yi cewa kai akwai yunkuri da kuma shi gwamna din bayan ayyukan da yake a gefe guda kuma ɓangaren kiwon lafiya har da irin waɗannan ci gaba da ake kawo a ƙananan hukumomi?
To, ai shi da nake gaya maka, ya kamata kowa ya jinjina wa Muhammadu Inuwa Yahaya a kan kishin ƙasansa da hangen nesansa. Muna azumi, misali, ba na so da wani magana yanzu. Akwai irin wannan dama da muka samu a wani gwamnati da ta gabata. Za a kawo mana Air Force Base a Gombe. Ana neman gwamna ya ba da fili da za a yi.
Fili kawai?
Fili. Filin nan ya gagara. Allah a cikin ikonsa, ana haka sai aka yi juyin mulki.
PDP ta sauka kan mulki, APC ta hau. Buhari yana hawa, aka naɗa wannan mutumin Bauchin nan cewa Sadiq.
Sadiq.
Sadiq ya zo samu tsuntsu ya faɗo daga sama gasasshe a gabansa, ana so za a Air Force Base a Gombe, ana neman fili, gwamnati bata ba da fili ba. Yana ruguma sai kai garinsu.
Shikenan.
Ka je ka ga wajen. Compensation kawai, diya da aka biya, jejin banza, ba gonan kowa a wajen. In ka ji diya da aka biya a wajen, sai ka riƙe baki. Sannan ka je ka ga aikin da aka yi a wajen. To kaga Inuwa bai yadda da irin wannan sakarcin ba. Ba a ce masa gashi ba ma, ya tafi nema.
Bare kuma an ce masa gashi.
Balle an ce masa gashi. To yanzu muna da Air Force wannan din a gefen airport, ai kana gani. To Inuwa bai kasa a gwiwa, Inuwa baya barci, da ido ɗaya ke bacci akan jihar Gombe. Sabida haka wannan batun maganan asibiti da kake faɗa, wadda aka yi da kuma aka mai da shi medical center, ai asibiti ne wanda dama yana nan, amma ba renovation aka yi ba. Gwamna ya ce a rushe wajen, a sake gina asibiti na zamani, wanda dukkan irin asibiti na zamani wadda za a iya samu a Turai a yi shi. Ai kana ganin hotuna. Aka zo aka yi, kuma ya nemi alfarman shugaban ƙasa akan cewa yana so gwamnatin tarayya ta ɗauki wannan asibitin. Wata 9 da suka wuce, ba yanzu ba ne a yi magana.
Ashe ba yanzu ba ne.
Ba yanzu ba ne. Kuma shugaban ƙasa masa alkawari, domin shugaban ƙasa Asiwaju, mutane ne ba su fahimce shi yadda ya kamata ba. Duk da a tsare-tsarensa an kawo abubuwan da suka gigita al'umma, amma yana nufin ƙasar nan da alkhairi. Yana sha'awan mai girma Gwamna Inuwa Yahaya, domin kullum yana ga irin ƙoƙarin da Gwamna Inuwa Yahaya ke na ciyar da Gombe gaba. Shugaban ƙasa na alfahari da shi akan cewa yana ɗaya daga cikin gwamnonin da lalle suna tsaye akan bukatun al'ummarsu. To wannan shine ya bashi kima a wajen shugaban ƙasa. Kaga ma'ana shugaban ƙasa yana kishi, yana tare da wanda yake so ciyar da al'ummarsa gaba. So duk wanda yake so ya samu dafawa na mai girma shugaban ƙasa, to ya tashi tsaye ya cire al'ummansa kitse a wuta, ya ga kuma wanda irin taimako Asiwaju zai masa. To tsakani da Allah, kaga akwai lokacin da aka zo aka yi passing bill a majalisa, wadda aka ce an ɗauki wannan a medical center na Gombe, tun da ta zama teaching hospital, ana buƙatan a mai da ita medical center ta koma Deba, wadda an yi bill ɗin, kuma mai gidanmu shi ya Sanata Goje shi ya nasa ƙoƙari. Kuma haka ake so, idan kana wakiltar mutane ka tsayu akan bukatunsu. To Allah ya ga niyansa, shi ɗin ya tsayu akan wannan al'amari. Amma kowane abu yadda Allah ya so kuma haka ake faruwa. Nan shugaban ƙasa wata 9 da suka wuce ya wa mai girma Gwamna Inuwa Yahaya ya masa alkawari akan za a karɓi wannan asibitin. To wannan karɓan asibitin da aka yi ya kawo jin daɗi da kuma rashin jin daɗi a dukkan mutumin Deba ko Yamaltu Deba. Misali, ba zai ji daɗi ba, zai ce a'a, gwamna ya ɗauki abu daga Yamaltu Deba an mai da shi Akko. Amma duk ɗan Gombe State kuma ya kamata ya ji daɗi. Sai dai kawai mutanen Yamaltu Deba a ba su haƙuri. Sannan kuma gwamnati ba ta ƙi lura da muradunsu ba, tun da ai a Yamaltu Deba aka kashe biliyoyin kuɗi aka yi industrial park, wadda shi ma zai haifar da alkhairi wa local government ɗin. Shi kuma wannan asibiti da aka kai Kumo, tsakani da Allah, kamar abu ne ka ɗauke shi ka kai shi tsakiya, ka kai shi tsakiyar jihar Gombe. Kaga inda asibitin nan ya zauna misali a Deba, to sai dai mutanen Bayo,
Biyu Kwaya Kusar.
Mutanen Biyu, Kwaya Kusar da mutanen wajen Numan gefen Adamawa su za su ci moriyan asibitin ta can.
Kasancewa sun fi kusanci da wancan.
Kasancewa sun fi kusa da wannan. Amma yanzu da aka kawo shi Kumo, kaga mutumin Kumo asibiti na garinsa. Mutumin Billiri, kilomita nawa ne tsakanin Billiri zuwa Kumo?
zuwa
Kana hange anguwa ne. Sannan ga Kaltungo, ga Shongom, ga Balanga South. Kaga local government nawa suka haɗu yanzu? Kaga duk waɗannan an rage musu tsadan kuɗin mota, an rage musu period na emergency. Kaga a gurguje a gurguje za ka ɗauko mutum daga Shangon ka kawo shi Kumo. A gurguje za ka ɗauko shi, a minti 10 za ka ɗauko shi daga Billiri ka kawo shi Kumo. Minti 20 za ka ɗauko, minti 15 za ka ɗauko shi daga Kaltungo ka kawo shi Kumo. Haka kuma minti 20 ko 30 za ka ɗauko daga Balan, daga Cham, ko Lafiya ko Lamurde ka kawo shi Ka kawo shi Kumo.
Kumo.
Haka ma mutumin da yake ɓangaren Adamawa, har daga Numan ma, mutum awa 1 misali in bai tafi Yola ba zai zo Kumo. To kaga tsakani da Allah, ba son rai, ba goyon bayan wanda ake so, wannan al'amari ai yayo kowa daɗi ne.
Kana so ka ci an ajiye ƙwarya a gurbin.
An aje ƙwarya a gurbinta. Da kowanne abu ma haka ake a Najeriya, ai da mun ƙara jin daɗi.
Na'am. Kenan wannan ya fito dai kaman kana wayar wa mutane kai ne dangane da yadda abun ya faro, musamman a ɓangaren da suke ganin cewar watakila an yi musu ba daidai ba.
Eh, dole duk wanda ya ji ba a masa daidai din ba, ya yi daidai. Ba wanda ba son ci gaba a yankinsa, tsakani da Allah ko? To kuma shikenan, abin da zai zo maka, misali an ce ya tafi wani waje, amma idan mun duba abin da idon basira, shi mutumin Yamaltu Deba, shi ma minti 30 shi ma ya shigo Gombe. Kaga Federal Teaching Hospital ta yi serving bukatansa. Haka kuma mutanen Gombe ta Arewa, kaga su sai su zo Gombe. Kaga an rage nauyi ko an rage pressure Akan da cunkoso akan Federal Teaching Hospital.
Cunkoso.
Kaga ma'aikatan za su samu sukuni, za su samu nutsuwa. Sannan kuma mutane a ɗan lokaci da ake ɓatawa na ganin likita, in da sati za a yi booking, watakila yanzu kaga a kwana 3 za ka iya ganin likita. Can kuma watakila ba cunkoso, a kwana 1, kwana 2 za kaga an samu ƙarin ingantuwan kiwon lafiya. To kaga irin waɗannan tsare-tsare ake so. Can baya ai na gaya maka an rage kuɗin dialysis. To irin waɗannan abubuwan ai su ne za su yi tasiri akan al'ummar ƙasa ko? To in an samu gwamnati mai irin waɗannan, ai sai a ce tabarkalla.
Gaskiya ne. To wani kira kake wa a dukkanin al'umma, musamman al'ummar jihar Gombe, ganin cewar yadda suke amfanuwa, suke ake baza waɗannan ayyuka ɗin, zama suna amfanuwa da su, musamman ma ganin cewar ga manya-manyan aikace-aikace wanda har yanzu ma ana kan yin su wanda ba kai ga kammala su ba? Ta ina kake za su bi abun domin su more shi?
Ah, to abun da aka yi maka, in an gina asibiti ai ba sai an nuna ma ga hanyar da za ka bi ka more shi ba.
Lalle dai kam.
Ko? In an gyara makaranta ba sai an gaya maka ga yadda za ka yi ka more shi ba. Ai duk yadda za a yi a more wayannan abubuwan, kowa ya san yadda za a more su.
Zai mora.
Sabida haka su ne dama su ne manufa na kafa gwamnati ko na yin gwamnati ko na yin shugabanci. Ba a yi maka ba, a yi mana gabaki ɗaya. Ba a ɗauki kuɗi ko dole a ɗauki kwangila a baka ba, a yi abin da dukkanmu za mu mora. To matsalar siyasar Najeriya, mu mun fi so mu abin da za a yi mana mu kaɗai. To kaga ta inda ake samu matsala tsakanin shugabanni da kuma 'yan ƙasa. To amma duka jahilci ne na meye siyasa ɗin. Yau a ɗan Najeriya ya ɗauka kawai in an ce a yi siyasa ko a shiga jam'iyya, zatonsa kawai shikenan mu shigo ne mu samu abin da za mu samu, kowa ya watse. A'a, ana yin jam'iyya ne da ana so a kafa gwamnati dama da alƙawuran cirewa mutane kitse a wuta. To sannu sannu ana ta cire kitsen nan a wuta, ana ciccirewa, ana ciccirewa, har wata rana abin da ya gagara ma za a zo a kammala da shi. Amma lalle haƙiƙa gwamnati yana cikin haƙoƙinta na ta inganta hanyar da 'yan ƙasa za su samu ƙaruwar tattalin arziki. To dole gwamnati ta yi dabarbaru wadda ana ta yi, a kawo misali ba da kuɗaɗe na jari a mutane. Ana ba da jarurrukan nan, amma dai ni a shawara na, wasu kuɗaɗen da ake bayarwa gaskiya suna yin karanta. Domin yanzu kana so ka biyo mutum jari, misali ka ce ka bashi ₦50,000, ai ina ga kamar ba da gaske kake yi ba.
Ya kamata in za a ba da jari, a baiwa mutum abin da da gaske jarin ne. Yanzu in ka bani ya to akwai wanda in ka bashi 50,000, akwai mata wanda in ka ba su 50,000, wata tana sai da itace, wata tana sai da daddawa, na sai da barkono, ana dan samun wani abu. Amma dai ba za a kai ga inda ake tsammani ba, domin kuɗin ai ba zai ishe ta ba. Wata ma in ta sa wannan ɗan ribar da take samu da shi take ciyar da gidan, kafin a je a dawo sai ka ga jari ya lalace. To muddin idan jarin bayi da yawa ko bayi da wannan, to ya kamata gwamnati da musamman a matakan jihohi, a jihohi a fitar da kyakkyawan tsari wadda a rinka ware wani kaso na kuɗi a kowane wata, wadda wannan kuɗi a ce za a empowering mutane ne, ba wannan irin empowerment da muke yi da na sakarci da rashin basira ba. A fitar da tsari, yara ga su nan sun yi karatu ba su da aikin yi. A nuna mutane su gane cewa karatun nan ana yi ne don a buɗe ƙwaƙwalwa kawai, ɗan makulli ne an sa an buɗe kwakwalwanka don ya haska maka hanya ka gane me ya kamata ka ci moriyar ƙasarka, wanne sana'a za ka yi, me za ka iya kamawa. To ya kamata irin waɗannan yara sai a sake musu wani further training ko a ƙarƙashin NDE kamar yadda aka yi NDE da a musu tsari mai kyau, ka fita kuma a baka kuɗi mai kyau. Eh? A buɗe microfinance kamar yadda ake da su a cikin jihohin nan, ka je ka karɓi misali loan ɗin miliyan 2, miliyan 3, amma ka je ka zauna da ma'aikatan banki. Na farko ka san cewa bashi ka karɓa. Na biyu ka kawo musu mai business plan ɗinka, me kake so ka yi. Zan buɗe poultry ne mai size kaza, za mu ciyar da abinci kaza, za mu sai kaji kaza, za mu sai kaza kaza. In an gamsu, misali an baka 3 million ɗin nan, in Allah ya so da farkon 3 million ɗin nan sai Allah ya san ina wannan yaro zai tsaya. To amma in ka bashi 50,000, in ya je biya bashin da ake bin sa ko kuɗin waya ma, dama ya credit wayan da yake yi ma a cikin wannan masu waya sun cire kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, ai a 50,000 bai ba.
Shikenan, ya ƙare a wajen.
A maimakon mu yi ta watsi da dukiyan ƙasa kace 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 bata amfani kowa ba, mu tsaya a nutsu a fitar da tsari mai kyau yadda duk wanda zai za a ba wa kuɗi ya kasance cewa a bashi bashi, gwamnati ta ɗauke ruwan. Kai dai bashi aka baka, amma ka da abin da aka baka. Na biyu, ba kuɗi ne kawai an baka ka je ka yi shakkenci da ka saba ba, kuɗi ne na da gaske ka ja kafan wandonka ka fitarwa ka cirewa kanka kitse a cikin wuta. Amma a yadda muke hayayyafan yaran nan, a yadda yaran nan suke yawa, a yadda suke tafiya makaranta, a yadda babu ayyukan yi ɗin nan, Najeriya ba za ta zauna ba, za ta yi balance ba. Dole sai mun fitar da hanya. Akwai ƙasashe da ake ba 'yan ƙasa wannan bashi, amma waye guarantor ka? Gwamnati ne guarantor ka. Ana da record ɗinka, ana da komai da komai ɗinka. Yanzu ni ina so in yi establishing, ina so in yi wata masana'anta, ina buƙatar miliyan 50, amma ba ni da abin da zan bayar jingina a bani. To misali gwamnati ita ce
za ta tsaya maka.
Ita ce za ta tsaya ni, tunda kuɗi ai na ƙasa ne. In Allah ya taimaka da miliyan 50 ɗin nan, sai in dawo biliyoniya, kuma in rinka biyan haraji, kuma na dawo ina biyan wannan kuɗin, kuma in samar wa waɗansu aiki. Kaga akwai riba a ciki.
Tabbas.
To amma idan mutane da dama, yara, al'umma suna da basira, suna da hazaƙa, suna son su yi wani abun, amma ina kuɗin? In an tashi kuɗin kuma sai a ba da naira 50,000 ko naira 20,000. To naira 50,000 ɗin ina za ta je? Eh? Yanzu ko kana ga irin constituency projects ɗin da ake yin nan, ai abun tausayi ne. Gashi su 'yan majalisu sun samu a kansu mafita. Mafitar nan shine tun da ɗan ɗan Najeriya bai fahimci me aikin ɗan majalisa ba, shi bai san cewa ɗan majalisa kawai ya je ya doka ba ne, shi bai san wannan aikin ba, shi ya gani a ƙasa ne. Dole ta haifar da wannan tsari da ake na constituency project ina. To kuma barna da yawa tana shigowa ciki.
Subhana.
Ba ma barna wai a ɗauki abin da fiye da rabin abin da aka raba ɗin ba, a'a, damuwar shine duk yawancin abubuwan da ake rarrabawa kasuwa suke komawa. Mutum ne baya noman rani, ka ɗauko injin ban ruwa da tiyo ka bashi.
Lalle ka sai kasuwa ai.
Kaga masu sayan masu na gefe.
Suna wajen lalle dai.
To kaga a sai abin da ake so a cimma ba za a cimma ba, a cimma muradu ba. Kaga dole mu rinka evaluating, muna duba abin da muke in shin kam yana tasiri ko baya tasiri. Idan mun ce muna empowering mutane, a tara mutanen mana, a follow up, a ga a ciki waye azurta, waye rayuwarsa ya inganta. Mata da suke samun kekunan ɗinki, waɗansu keken ɗinkin yana ɗan taimaka musu. Wasu suna samun fridge, suna ɗan kunun aya da ɗan sauransu, wasu yana taimaka musu. Ba a ce gabaki ɗaya abun duka bai da amfani ba, amma dai in an duba abun da ake kashewa da abun da ake zubawa ɗin, gaskiya kwalliya ba ta biyan kuɗin sabulu.
Na'am, to honorable, muna godiya ƙwarai da gaske. Za mu dasa aya a cikin shirin namu na yau, kasancewar lokaci ya wato ya gabato. Muna godiya da amsa wannan gayyata tamu da kai a daidai wannan lokaci. Masu kallon mu duka duka a nan za mu dasa aya, sai kuma gobe da misalin ƙarfe 1 muna ɗauke da wani sabon shirin. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa. Kada ku manta za ku iya samun mu a dukkanin shafukanmu na sadarwa na zamani, kama daga Facebook da kuma wato X da kuma wato a Facebook da kuma wato a Instagram da dukkanin wasu shafuka na TikTok. Duk za ku iya samun wato Kaftan TV Hausa akan waɗannan shafuka ɗin. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, suna na Abdul Fattah Hassan da na shirya na gabatar, sai kuma bakon nawa Honorable Kabir Usman Kukan Daka, sai kuma abokan aiki da suka taya shirin ya zo muku, mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Muhammad Gombe, nake mana fatan mu sha ruwa lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.